وزرع وغير صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Ba zai fita. Me yasa kuke son ɗagawa? To a haka
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
na ga
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
ba karka damu, zan gani ba zan kasa gane da za a tashi ba.
والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال
Ci gaba.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Yau Litini a 6 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 23 ko da huɗu, 23 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna Suratul An'am, za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Inni wajjahtu wajhi للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan wannan tattaunawa wanda muka yi bayanin su a jiya har kala uku da al'ummansa, wato tattaunawa da su akan bautan mutum irinsu wanda Allah ya kaddamar mana a Suratul Baqara, da tattaunawa akan bautan gumaka wanda ya zo a wurare daban-daban kamar Suratul Anbiya da muka kawo jiya, ko cikin Suratu As-Safat, ko wa inna min shi'atihi la Ibrahim in ja'a rabbahu biqalbin salim إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم zuwa ƙarshe. Ko tattaunawa akan bautar rana da wata, wanda shi ta ce ibada da tafi shahara, ko a ce bautan taurari, ibadatul ajram, ita ce ibada da tafi shahara a cikin ibadu kuma tafi daɗewa. Malamai suka ce mai yiwa daga cikin dalilin shaharanta matukan alaƙan da ke tsakanin taurari da mutane. Ba ƙarya ba ce, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin taurari da ɗan adam. To saboda haka wannan alaƙar ƙila, tunda kuma ka san ilimin taurari ilimi ne da ɗaɗɗe ƙwarai da gaske. Ilmul falak, tun wanda ake kira ilmun tanjim, ko da Turanci ake ce mashi astrology, da ilmoman da ke tattare da shi ilmoma ne da suka daɗe ƙwarai da gaske a cikin tarihin ɗan adam, ko ilimin astronomy ɗin ma gaba ɗayansa. To wannan dalilin ya sa alaƙar ɗan adam da taurari alaƙa ce mai tsawo, kuma da ya rasa fassarar da zai yi, kawai sai ya ɗauki waɗannan taurarin a matsayin ababen bauta. Alaƙa ce kamar yadda na ce, amma ni ba fanni na bane, tatsaful zan yi in zan magana a kai, kuma abin da na sani ma ba a wajen fagen tafsiri ba zai yi a tsaya a tafsirin shi ba, amma magana ce mai tsawo kuma hakan take yana daga cikin wato abin mamakin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ya allaka wato a halittansa da junansu. Ya ce masu, to ni kam na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya tsaga sammai da ƙasa, ina mai karkacewa daga addinanku, kuma ni ba na cikin masu haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da waninsa a cikin bauta. Na fuskantar da fuska a nan, wato yana nufin ya taƙaita bautansa. Wannan yana cikin abin da kullum muke faɗi, shi siyaƙi shi yake ba da ma'anan abin da ake nufi da kalma. In ya ce inni wajjahtu wajhi, baya nufin a ce yana nufin ya fuskantar da wannan fuskar, yana nufin ya maida walillahi matsalul a'la. Kamar idan ka ce ma mutum ka sa shi ya rubuta sunaye, sai ya sanya kansa a ciki, sai ya sanya kansa a ciki. Ko ka ce na ce ka shigo da mutane, sai ka sanya kanka a ciki. Ko ka ce na ce ka miƙo hannu ta windo, sai ka miƙo kanka. Kaga kanka a na farko ana nufin sunanka, ka rubuta sunanka. Kanka a na biyu ana nufin zatinka, kai kanka gaba ɗayanka.
Kanka a na uku ana nufin wannan kan, amma duka sunansu kanka, kanka, kanka. Ya danganta da wani siyaki suka zo, a wani context suka zo, shi zai fitar da ma'anan da ake nufi da wannan kan. Wannan ne saɓaninmu da wanda malamai da dama suke kiransu mujassima. Amma mu ba mu ce musu mujassima, amma dai suna wani abu mai kama da tajsimi. Me yasa? Saboda idan Allah subhanahu wata'ala ya jingina wa kansa wata sifa da aka sani an saba amfani da ita a sifofin bayi, to malamai cikin mu'amala da wannan magabata suna da hanya biyu. Ko dai su ce Allah ya san me yake nufi da wannan, mu ba mu san me ake nufi ba, kalmar dai gata ita ce, amma me Allah ke nufi Allah shi ya sani. Ana kiran wannan tafwidi, watan a fawwada wa Allah, a bar wa Allah sanin abin da yake nufi. Ko kuma su ce a'a, wannan ba in Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, ce sam ba hannu ba ne, sai dai ana nufin wani abu, domin Allah subhanahu ta'ala laysa kamislihi shay'un. Wancan manhajin na farko shi ya fi shahara a wajen magabata. Yawancin saɓani da aka samu daga baya shi yasa aka sami wannan manhajin na biyu. To amma daga baya sai aka sami manhaji na uku, shine manhajin masu cewa a'a, kalmar yanda take haka ake nufi, kuma ma'anan nata shi ɗin ne ma'anan. Sai su ce in Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, sai su ce eh, ai yadu ɗin nan da wannan yadu da yadun da muka sani na ɗan adam akwai tawaqu tsakanin su, watan shi ɗin ne dai yadun da muka sani ne, illa kuma na Allah yanda ya dace da Allah. To a nan ne ake samun saɓani tsakaninsu da malamai gaba ɗaya mafi yawa. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, malamai sai su ce zatin Allah, ko sai Allah ne masanin abin da yake nufi. Su kuma sai ce a'a, wajhun dai. To a nan ma Annabi Ibrahim in ya ce inni wajjahtu wajhi, yana nufin na nufi Allah subhanahu wata'ala, na ɗauke himmata daga wani Allah, lillazi fatara samawati wal arda hanifan, ina mai karkacewa daga waɗannan addinan guda uku gaba ɗaya din na bijire ba. Sai yasa ake ce mashi alhanifiyya, dan a lokacin duk wanda zai addini ɗayan ukun zai, ko ya bauta ma taurari, ko ya bauta wa gumaka, ko ya bauta wa wani mutum irinsa. To shi sai ya fita daga duka. To shi yasa sai ake cewa alhanafiyya, ya karkace daga dukkan abin da aka sani na addinai a wannan lokacin. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba na cikin mushrikai, saboda dukkan waɗancan addinan guda uku addinai ne na shirka. Na'am.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتفكرون.
وهاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وحاجه قومه, mutanensa suka yi jayayya da shi. Qala atuhajuni fillahi wa qad hadan, ya ce yanzu ku za ku yi jayayya da ni a cikin Allah bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya shiryar da ni. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a, ba na tsoron komai cikin abin da kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da shi, sai dai abin da Allah ya so ya faru zai faru. Wasi a rabbi kulla shay'in ilma, Ubangiji na iliminsa ya karaɗa komai da komai. Afala tatazakkarun, shin ba za ku zama masu wa'aztuwa, masu nazartuwa, masu tunawa ba? Wato a nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana mutanensa ba su bar shi ba, kuma kamar yadda muka ce duka jayayyan da suka yi da shi din, Allah subhanahu wataala ya ba mu labari suka yi ta jayayya da shi duk da ya kore su. Annabi Ibrahim ya ce to yanzu cikin Allah za ku yi jayayya da ni bayan Allah subhanahu wata'ala Ya riga ya buɗe basira na, na riga na sami cikakken yaƙini a sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wanda yake jayayya wanda yake zato ne. Ku da kuke zace-zace, addinin ku yake gina akan zace-zace, babu mamaki ku yi jayayya. Amma shi wanda yake da yaƙini, ni ina da yaƙini a cikin lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya riga ya shiryar da ni zuwa ga yaƙinin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala akhafu ma tushrikuna bihi. Malamai suka ce anan ga dukkan alamu sun fara tsorata shi ne cewa tsumburburawanci kowa ne ko taurarowa ne. Ka san yana daga cikin mu ma muhallafat ɗin addinan taurari ne a cikin al'ummar mu, yasa in tsawa ya sauka sai a ce ko wani fushi ne na wani daga cikin taurari dai, ko wani abu ga wani daga cikin mutane, ko wani yayi wani abu ne, wani abu ya sauko masa. Allah subhanahu wataala yana sauke tsawa domin azabtarwa ga bayi, da yake Allah subhanahu wataala ya ɗauke irin wannan nau'o'in azaban ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sun fi alaka da ɗabi'a kawai, sai kuma hikimar Allah subhanahu wataala da ya nufa. Amma galiban a baya irin waɗannan abubuwan suna yawan allaka shi da fushin wani tauraro ko yardan wani tauraro. To saboda haka suka tsorata Annabi Ibrahim irin in kai kaza ga abin da zai faru da kai, wanda yake kamar yadda muka sani kuma har yanzu dai masu bautan gumaka hilar su kenan, su yi amfani da tsaface-tsafacen su domin cutar da wanda ya bijire ma waɗannan gumakan. To Annabi Ibrahim ya gaya masu, ni ba na tsoron komai cikin abin da kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Amma ba na tsoro baya nufin komai ba zai iya faruwa da ni ba. Ba na tsoron komai baya nufin komai ba zai iya faruwa da ni ba, amma komai ya faru da ni to daga Allah ne. Komai ya faru da ni Allah ne subhanahu wata'ala ya nufi ya faru da ni. Abin da ake nema daga bawa kenan, ya zama yana da yaƙinin cewa qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai iya faruwa da mu sai abin da Allah subhanahu wata'ala. Baka ce ba zai yiwu ya faru ba, zai yiwu ya faru in Allah ya nufi ya faru. Amma duk abin da ya faru da kai ka ɗauka daga Allah ne subhanahu wata'ala ya kaddara faru shi. Wasi rabbi kulla shay'in ilma, ai duk abin da yake faruwa yana faruwa ne da ilimin Allah subhanahu wata'ala. Idan aka ce yana faruwa da ilimin Allah subhanahu wata'ala, ana nufin kuma yana faruwa da kaddarawar Allah subhanahu wata'ala. Watan Allah subhanahu wata'ala ilimin shi ya yalwaci duk abin da yake faruwa. Wannan yana nuna mana a cewa saɓanin abin da Mu'tazila suka tafi zuwa gare shi, kuma wasu daga cikin malamai, kamar ina jin na faɗa a bara ma, a makarantar salafiyya suka bi su a cikin wannan cewa ilimin Allah akwai wanda yake tajaddud, wato akwai abin da kamar dai a ce sai ya faru Allah ke sani, wal iyazu billah. To Allah subhanahu wataala ilimin shi baya takaituwa da faruwan abu. Allah subhanahu wataala ya san komai kamar da yadda muka faɗi jiya. Shi zatinsa inda tajaddud, kamar yadda Annabi Ibrahim ya kafawa mutanensa hujja ko da tajaddud a cikin taurari da tagayyur da canji a matsayin shine dalilin waɗannan ba Allah bane. To ilimin Allah subhanahu wataala ba ya da alaka da tajaddud, domin duk abin da yake da alaka da tajaddud to kafin ya sani bai kai lokacin da ya sani ba, wato bayan ya sani ya ƙaru akan kafin ya sani. Allah subhanahu wataala kuma ya ɗaukaka daga a jingina masa canzawa a cikin iliminsa subhanahu wataala. Iliminsa ya riga ya karaɗa komai, to haka kuma ƙaddararsa. Na haka duk abin da ya faru da ilimin Allah subhanahu wataala ne da ƙaddarawansa. Shin ba za ku zama masu wa'aztuwa, masu tunawa ba? Wasu malamai suka ce abin da aka ce yasa ya ce musu afala tatadhakkarun, yana nuna cewa akwai mukhallafatu tauhid, Watan akwai ragowar addinin tauhidi ga Allah subhanahu wata'ala a cikin sakafarsu, wato a cikin cikin heritage ɗinsu akwai ragowan tauhidi, dan kamar yadda muka sani dama tauhidi shine asali. To sai yana tuna masu, ai kakanninku wane da wane sun gaya muku taurarin nan ba su da wani tasiri, a gumakan nan ba su da wani tasiri, wanda kuka yi gunkin ma da sunansa da hotonsa, ai shi kanshi Allah ya bauta ma. To saboda haka ba za ku tuna wannan abin da kuka sani na ragowan abin da kuka sani daga magabata ba, ku gina a kai abin da na zo muku da shi, kusan cewa sako da na zo muku da shi gaskiya ne. Wa kaifa akhafu.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce, ta yaya zan ji tsoron abin da kuka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da shi a bauta, alhali ku ba ku ji tsoron kun haɗa wa Allah, kun haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da waninsu cikin bauta ba, a da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai sauke muku ya ba ku wani hujja akan ku bauta masa ba? Wani sashi ne cikin kaso guda biyu, wato ni ko ku, ya fi cancantan ya sami natsuwa, ya sami kwanciyar hankali, in kun kasance masana ku faɗa mu. Wato dai yana ci gaba da musu bayani Annabi Ibrahim alaihi salam cewa ba abin da zai sa ya ji tsoron abin da suke bauta ba, domin dai da shi suke amfani suna tsoratar da, wato bokaye ke amfani suna tsoratar da mutane. Kuma har yanzu dai wannan ɗabi'ar tana nan ko? Har yanzu ɗabi'an amfani da aljannu ko tsaface-tsaface ko balasim don tsoratar da mutane tana nan a cikin bokaye. Kuma kamar yadda tajriba ta tabbatar, gwargwadon yadda mutum ya zama bai zuciyarsa ba ta rawa, wato bai firgita, bai yadda wannan tsafin ko wannan bokan, duk da tsafin akwai shi ana yi, kuma in an yi zai iya tasiri da tasirin Allah, illa an ya sha'a rabbi shay'a, da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan bawa ya zama yana da sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala cewa ba abin da zai faru da shi, to babu abin da zai faru da shi. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ya zan yi ji tsoron abin da kuka hada Allah subhanahu wa ta'ala da shi a cikin bauta? Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. Ga ku da kuka cancanci ku ji tsoro, kun hada Allah mahalicci. Idan har boka tsaface-tsaface, to Allah da gaba ɗaya kayan ɗinka shi ya samar da kai, kuma shi yake sarrafa ka komai da komai naka da kun faya kun, amma baka ji tsoron shi baka haɗa shi. Kuma abin da ya fi ƙi shine a haɗa shi da wani a bauta, kuma ka haɗa shi da wani a cikin bauta, baka ji tsoro ba. To a ganin ka wanda ya dogara ga Allah ya laɓe wajen Allah da wanda ya laɓe wajen boka, wane ne yake cikin aminci? Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Wane ne yake cikin aminci tsakanin wanda ya laɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da hasbunallahu wa ni'mal wakil da la haula wala quwwata illa billah da addu'o'in tahsini da sanin cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, da mutumin da ya laɓe a bayan boka ko me ake cewa gurayensa da tsaface-tsafacensa? Ai ba wanda ya kamata ya zama yana da cikakken aminci sai wanda yake ya cika dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko aikace Kamar yadda na ce, tsafi yana tasiri. Ba na so in kawo hadisin tsafi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, domin mun sani matsala ce da wasu ba su yadda da faruwan shi ba. Amma dai tsafi yana tasiri. Amma daga cikin alamomin matsafi shine kullum ba shi da kwanciyar hankali. Kullum ba shi da kwanciyar hankali. Duk mutumin da ya sa kanshi cikin tsafi, to daga wannan rigimar ce sai wancan rigimar. Daga wannan yawancinsu ma za ka ga kullum jikinsu cikin raunuka, ko rashin lafiya kala-kala, ko rauni kala-kala, ba ya da kwanciyar hankali har abada. To shi sa Sayyidina Ibrahim alayhi salam ya ce masa fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, domin shi da matsa da bokaye da aljannu ya laɓe. To duk wanda ya laɓe da aljannu su kuma kamar yadda muka sani kullun cikin canje-canje suke. To wa ya fi cancanta ya zama yana cikin aminci, wanda ya laɓe a wajen Allah ya dogara da shi, ko wanda ya laɓewa dodanni da aljannu? Na'am, alladhina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Waɗanda suka yi imani kuma ba su haɗa, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to waɗannan lallai su suke da aminci kuma su ne shiryayyu ko suke kan shirya. Jiya na ce wannan ayar idan za a tsaya a yi ta bayani ba dole ni zan iya ba, amma dai tana kunshe da matsalola muhimmai ƙwarai da gaske da muke bukatan su ƙwarai a cikin tanzir ɗin lamarin al'ummar musulmi a zamanin. Wanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su suke da aminci kuma waɗannan su ne shiryayyu. A mun sani lokacin da wannan ayan ta sauka, sahabbai sun tsorata. Suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wane ne bai zalunci kansa ba, wane ne bai zalunci ba? Yace a ai ba wannan ake nufi ba, ga faɗin Allah nan, inna shirka la zulmun azim, ana nufin shirka ne. A nan akwai abin da nake so mu fahimta. Mujtama ɗin sahabbai, society ɗin sahabbai. Mu a wajenmu musulmai muna kiran shi al-mujtama dhahabi ko al-asr dhahabi, watan yanayi ne da ba a taɓa samun irin shi ba a tarihin ɗan adam. Wajen tabbatar da adalci da tabbatar da nagartaccen zamantakewa, misalin zamantakewan da Allah yake so a cikin bayi. Allah ya samar da shi a zamanin sahabbai. To saboda haka su adalci, domin aka ce walam yalbisu imanahum bi zulmin da na kira, watan da wani zalunci, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara da shirka. To kwakwalan mutane da yawa sai ya tafi akan cewan zulmin a nan shirka kawai ake nufi. Sai haka duk wanda ya imani bai shirka ba, ulaika lahumul amru wa hum muhtadun, yana suna cikin aminci. Alhali muna buƙatar mu faɗaɗa kwakwalenmu wajen fahimtan manufan Allah subhanahu wataala. Ga can ko mun karanta a baya, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Ko waɗanda suke kafirci, da wancan ayan da wannan ma'anan su ɗaya ne, ma'anan su ɗaya ne, sai dai ƙarin ma'ana da za a samu. Waɗanda suke kafirci kuma suka yi zalunci, Allah bai zamo zai gafarta masu ba, kuma ba zai shiryar da su hanya su gane ya ya kamata a tsara rayuwa ba. Me yasa nake ta cewa muna buƙatar nutsuwa wajen ƙara fahimtar wannan ayan? Wato ayan tana mana magana ne a farko Yaya za a sami rayuwa mai daɗi a bayan ƙasa? Ya za a sami rayuwa mai kyau a matsayinmu na al'umma a bayan ƙasa, a duniya? Ko kuma abin da ake cewa al'adalatul ijtima'iyya, social justice. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana waɗanda suka yi imani tsakaninsu da Allah ke, kuma suka haƙƙaƙa adalci, ba su yi zalunci ba ke, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, suka haƙƙaƙa adalci a bayan ƙasa. To waɗannan za su sami aminci. Yawanci an ce aminci sai kwakwalwar mutane ya tafi amincin lahira. Sai kwakwalwar mutane ya tafi kawai amincin lahira, wato samun aljanna, samun a'a, ai aminci har a nan duniya. A matakansa mabambanta. Ko mun yi magana al'amnul ruhi, kana nan da al'amnul giza'i, kana nan da al'amnul ijtima'i, kana nan da al'amnul maddi, wanda yanzu mu ƙasashen mu in ka kalla zaka samu duk abin da muka rasa kenan. Kuma ba komai ya sa muka rasa ba, tashin hankalin duk da muke ciki. Zaka samu babban dalilin shi rashin adalci. Rashin adalci, zalunci. Shi kuma wannan, ita kuma wannan ayar ta haɗa abubuwa guda biyu ne. Ɗaya, ainihin shi don lahira ne, amma yana amfana a nan duniya. Ɗaya kuma a nan duniya ne yake amfani, amma zai ƙara ɗaukakan matsayi a lahira. Imani, imani, imani da Allah, ainihin shi don lahiranmu. Amma a duniya yana haifar da kwanciyar hankali da natsuwa, wanda a ƙarshe yana taimakawa cikin wato ci gaban ɗan adam a bayan ƙasa. Shi kuma rashin zalunci ainihinsa a nan duniya. Shi yasa idan aka sami babu imani, sai aka sami rashin zalunci, to za a sami amnu a duniya ko ba amnu a lahira. An fahimce ni? Idan babu zalunci, babu imani, amma akwai adalci, to za a sami aminci a duniya ko ba a sami aminci a lahira ba. Na taɓa faɗa mana kisan wani ɗan Sudan ko da ya je Germany, sai ya je siyan apple ko apple ko dai wani abu haka, fruits ne. To da ya je sai ya ga mai sayarwan ta sanya wannan kamar a ce kilogram ₦100, wannan kilogram ₦120 misali. Sai ce, "A'a, ba gashi dai abu ɗaya ba ne?" Ce, "Eh, ɗaya ne." Sai ce, "To me yasa wannan 100, wannan 120?" Sai ce, "Ai wannan na jiya ne, jiya aka kawo, ciro shi daga gona aka kawo, ya kwana, saboda haka darajar shi ya ragu, bai zama fresh kamar wanda aka ciro yau ba. Wannan kuma na yau ne, saboda haka na yau 120, amma a ido ba za ka bambanta ba." Sai ce, "To ki haɗa kawai duka ki siyar 120 mana." Sai ta je kunninsa ta yi masa raɗa, ta ce, "Kai ɓarawo ne?" Ta yi masa raɗa a kunne, ta ce, "Kai ɓarawo ne da zan kawo abin jiya in haɗa da na yau in sayar da su a kuɗi ɗaya?" To saboda haka idan ba a sami adalci ba, al'adalatul ijtima'iyya, kar ka ɗauka imani zai amfane ka a nan duniya. Sallah, azumi, hajji, zakka, kaza, duk abin da ka sani, yawan azkar, yawan qiyamul layli, in babu adalar ijtima'iyya, idan baka zama mai adalci, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ɗin nan ba, in kai baka zama mai amana ga ɗan uwanka, mai adalci gare shi, shi mai adalci gare ka daga sauran al'umma ba, to ba abin da za ku samu na amincin da Allah ya yi wa mu'minai alkawari. Ba za ku samu ba. Dole ne a wafara adalci Kuma adalcin nan galiban yawanci muna jingina shi ga shugabanni, haka ne. Shugabanni su ne suke da mas'uliya mafi girma cikin tabbatar da adalci, amma ba abin da ya shafe su su kaɗai ba ne. Mas'uliyan adalci mas'uliya ce da ta shafi kowa da kowa a cikin al'umma. Dole ne kowa ya adalci, kamar yadda wancan mai sai da fruit ɗin ta yi adalci a kan kanta. To idan kowa ya zama bai cakuɗa imanin shi da zalunci ba, to za a sami abubuwa guda biyu. Wato amincin kala biyu ne, kala biyu ne. Akwai al'amnul madi, shine kaman a security na ƙasa da kwanciyar hankali da rashin fitintinu da sauransu. Akwai al'amnul ruhi wanda nake ta magana tun ran da muka fara karatu, aminci na zuciya, na rai, rai ta zama tana cikin aminci. To, ban san mu'adala ɗin yadda suke ba, amma za mu kaddara, wato yadda abin yake, imani da adalci. Imani shi yake ba da 80% na amincin zuciya. Adalci shi yake ba da ragowar 20%. Adalci shi yake ba da 80% na amincin rayuwa na ƙasa. Imani shi kuma yake ba da 20% na ragowar wannan amincin na rayuwa. Wannan ya sa Turawa za ka yi ta jin maganar depression, depression a cikinsu. Don mene? Don babu imani, amma akwai adalci. Sai ya zama sun sami kwanciyan hankali da zaman lafiya da kyakkyawar rayuwa, amma a cikin zuciyansu suna nan da rashin al'amnin ruhi, ba su da wannan soul security din da muka kira shi soul security, sun rasa shi saboda wajen da imani ya kamata ya ciki don a sami cikan wannan amincin da Allah ya alkawari, babu imanin. Wani malaminmu yana faɗa mun, ya ce da yawa daga masu zuwa da'awa Turai suna fashal, wato suna failure, ba su nasara, saboda ba su san me Bature ke nema ba in suka je za su kira shi zuwa ga addini. In suka je sai su fara gaya mashi addinin Musulunci ya akwai musawat. Me musawat? Watan adalci, daidaitawa, ba zalunci, wani a cutar da wani kan wani. Addinin Musulunci ya girmama mace, ya girmama yara ƙanana, ya girmama dabbobi. To ai shi baya da matsalan wannan, shi baya da matsalan wannan, shi a wannan duka ya cika, ba wannan ne abin da yake nema ba. Shi yasa da an sami masu da'awa wanda suka gane ragowan abin da ya rasa za su cike masa, sai su saurin nufansa, saboda inda suke rashi a zuciya ne. Shi yasa suke yawan samun wannan matsalan na depression. To don haka a mu ma mu kuma al'ummar mu, lil asaf, lil asaf, sai yawan sallah, sai yawan ibadu na zahiri, amma kuma zero ko kusan zero a cikin walam yalbisu imanahum bi zulmin. To shi kuma idan ka haɗa zalunci da imani, kai imani ka haɗa da zalunci, to a duniya dai baka ga zaman lafiya ba, a lahira kuma to Allah ya fi. To wannan shine abin da yake faruwa da al'umma. Zahiran banditry, zahiran Boko Haram, zahiran fashi, zahiran duk abin da kake gani yake faruwa, ba komai ya haifar da shi ba sai cakuɗa, sai zalunci, zaluncin wasu. Innal ladina ashraku wa zalamu din, wasu sun yi zalunci, zaluncin wasu, rashin, muna yawan faɗi banditry ɗin nan daga cikin manyan dalilansa zalunci. Ko ma dalilin mining din ne, zaka ce dai zaluncin ne, dan wani ne ya zo ya ɗauki makami ya ba wani, kila yana ɗan bashi ɗan kwabbai kaɗan, shi kuma yana kwashe arzikin.
Shi kuma yana barinsa yana rayuwa cikin bukka. So in ka ce dan wannan ne, shi ma dai kaga zaluncin ne. Wanda ya zo ya yin zalunci ya yi, ya cuci ƙasa, ya cuci tattalin arzikin ƙasa, sannan ya zo ya cuci wanda ya ba gadin, bayan kuma ya ba shi bindiga. Idan ka kalli abin ta fuskan zamantakewa, za a ga dai kullum zalunci ne yake hana ɗan adam zaman lafiya a bayan ƙasa, rashin adalci. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce mana wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Kamar yadda na ce, mu malamanmu makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a, tunaninmu ya taƙaita a cikin wannan ayan a zalunci kawai shirka. Unfortunately, Mu'tazila a bayansu kuma Shi'a sun ɗauka daga hannun Mu'tazila. Su sun faɗaɗa kallon zalunci a nan wajen. Suna suka ce zalunci abin da ake nufi da shi kala ne. Akwai zalunci na aƙida, shine shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai zalunci na aiki, shine duk nau'o'in zalunci da zai haɗa ɗan adam tsakanin shi da ɗan uwansa abin halitta, sawa'un mutum ne ko ba mutum ba. In ka duba tafsirin Zamakhshari, zaka ga da ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sai ya ce bi ma'asiya. Abin da ya ɗauki zulmin kenan, ya ce ma'asiya, saban Allah. To amma malamanmu suka yi masa, me ake cewa, suka yi masa kaca-kaca cewa ba haka ba ne, shirka ake nufi. To mai da hankalinsu akan shirka ake nufi sai ya hana mu ciro falsafar da ke ƙarƙashin ayar ta ginin rayuwar al'umma. Kawai da mun zo sai mu ce wanda ya imani bai shirka ba, ula'ika lahum amru, wannan su suke da aminci. To kaga da amincin nan ya tashi a duniya kenan, dan mun ga aikace ga wanda suka yi imani ba su shirka ba kuma ba su da aminci. Saboda haka sai muka manta da amincin duniya, har muka ɗauka amincin duniya kamar ba mu da rabo a ciki. Alhali ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana zuwa za a yi yaƙi, yana cewa wasu yaƙi bai ishe su ba ne. Ana zuwa za a yi sulhu, yana cewa duk abin da za su nema don a sami wannan sulhu, ko menene zai ba su don a sami sulhu a zauna lafiya. Annabin mu fa sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu qawaid din zamantakewa, ya ya kamata kai sacrifice da komai dan a sami zaman lafiya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma mu sai muka manta gaba ɗaya tunaninmu, sai muka daina koya wa kanmu rayuwar duniya. Muka ɗauki koyar da rayuwar duniya ma kaman wani tabu, kaman wani laifi ne. Alhali Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu a bayan ƙasa ne don halifanci gare shi, mu kula masa da wannan duniya. To amma sai muka ɗauki wato rayuwar duniya a manzumar fikriyan mu wani abu daban. To lallai da a ce mun fahimci, mun ɗauki, duk da ba wai ina cewa Mu'tazila a ɗauki ujruha wa bujruha, kowa ya san ba abin da muke nufi ba kenan. Kuma ba ina cewa matsayinsu, dan ka san su suna da wasu abu da suke cewa al-usulul khamsa, watan wai asalola guda biyar da suka gina mazhaban su akai. To amma mafi girma a cikin asalolan guda biyar suna cewa da tauhidi da adalci. Shi yasa suke kiran kansu ma Jama'atul Adli wat Tauhid, Jama'atul Adli wat Tauhid, watan jama'ar adalci da tauhidi suke kiran kansu. Abinda suke nufi da adalci gaskiya, suna nufin adalcin Allah. Dalilin wannan suka shigo da abubuwa da yawa wanda suke duka kurakurai ne, da yawa daga cikin mafi yawa kurakurai ne a cikin fahimtar wato a lamarin Allah subhanahu wataala. Misali zaka ga dalilin su na tanzih da zaka ci suna ce ma kansu tanzih. Mu kuma Asha'ira da sauran makarantun Ahlus Sunna wal Jama'a muna kiran su mu'attila, wato suna ta'atilin sifofin Allah. Dalili, saboda suna son ne su ɗaura wa bawa responsibility aikinsa. Wannan maganar Dan mutum ya fahimce ta sosai yana buƙatar ya fahimci al-manzumar fikriyar islamiyya. Amma kuma ya zama dole mu raya wannan magana. Suna so ne kowa ya zama responsible akan aikinsa. Shi yasa sai suka ce mutum ma shi ya halicci aikinsa. Wato mutum, aikin mutum ba hannun Allah cikin aikin da mutum yake yi. Saboda mene? Wannan kaga kuskure ne. To amma abin da suke so su kai zuwa gare shi, ka zama kai ne mas'ul akan abin da kake aikatawa. Ka zama mas'uliyyar aikinka yana kanka ne, ba yana kar ka riƙa tunanin. Shi yasa zaka ga suna da wani abu wato ga yanan dai cikin alqada wal qadar, cikin mene duka dai suna kewayawa akan cewa bawa mas'uliyar aikinsa ta zama akan kansa. Shi yasa idan bawa ya cuci bawa, idan bawa ya cuci bawa, mutum ya wa mutum ɗan uwansa zalunci, a wajen mafi yawan malaman Ahlus sunna Allah zai iya yafe, zai yafe wannan abin. Ko mutum ya zama chairman ko ya zama governor ko ya zama minista, ya wawura dukiyar talakawa, in ya je ya ta azumi, ya je ya umra, ya ta karatun Qur'ani, ya ta qiyamul layl, Allah zai yafe. A wancan manzumar fikriyan Allah ba zai taba yafewa ba. Allah ba zai taba yafewa ba, sai ka mayar wa wanda ka cuta da haƙƙinsa da ka cuce shi. Amma bai laifin tsakaninka da Allah, Allah na yafewa. Amma laifin tsakaninka da bayi, saboda adalci ɗin nan, walam yalbisu imanahum bi zulmin, abin da yake tsakaninka da bawa to dole sai ka mayar wa bawa haƙƙinsa. To kuma wannan yar jumla mu'tarida nake so in kawo. Duk mutumin da ya sami kanshi a yanayi na maqhur, wato an san maqhur ba, abin da turawa ke ce ma oppressed, mutanen da ake dannewa. Duk mutumin da yake cikin waɗanda ake dannewa, to karatunsa za ta zama irin wannan. Shi yasa kaga Ibn Taymiyyah, shugaban makarantar salafiya, sun yi hannun riga da Mu'tazila, ya yi littafai cikin raddi gare su da abubuwa da yawa dai, amma a wannan wajen fahimtar shi ta yi daidai da tasu, da makarantar Shi'a, fahimtar shi ta yi daidai da tasu. Saboda kamar yadda ka sani, 'yan Shi'a dai dama a tarihi sun sha ittihad, sun sha wahala, an dinga kakkama su, ana kashewa, ana ɗaurewa, ana da sauransu a tsawon tarihi. To haka su ma Mu'tazila din, duk da wani lokaci sun taɓa samun sulta, amma da yawa a cikin zamunna su ma sun gamu da ittihad. To duk mutumin da yake, to haka shi ma Ibn Taymiyyah ya gamu da ittihad da yawa. Dalilin haka shi ma ya tafi akan fahimtar cewa in ka cuci mutane sai ka mayar musu da zaluncin su. Ba wani maganan ka je kai sallah, kai kiyamul laili, kai umra, Allah ya yafi. Sai ka mayar da haƙƙi wajen wanda ka cuta. To wannan sakafar tana buƙatar mu dawo da ita. Ita ce sakafan adalci din. Mutum ya san cewa ba zai je a haɗa baki da shi a yi cuta ya ce astaghfirullah Allah ya yafe ba. Sai ya gyara. Sai ya gyara, sai ya mayar wa masu haƙƙi da haƙƙinsu. To, don haka allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba. Da wani zalunci ba. Da haka sawa'un zalunci na aqida, shirka, wanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda a lokacin suna almujtama'ul fadil, suna cikin society mafi kyau, da haka ba a buƙatar sai an maganan wannan social justice da sauransu a wannan lokacin. To ula'ika lahumul amn, waɗannan su suke da aminci. Aminci kamar yadda muka ce a dukkan matakansa, aminci na ruhi wanda muhimmi ne, aminci na gari, aminci na komai da komai, na abinci, na komai da komai. Da yanzu misali da a ce wanda suke noma za su yi noma, za su fitar da zakkan shi yadda Allah subhanahu wataala ya umarni, za su ba ma'aikatan da suke aiki haƙƙinsu, za su yi duk abin da ya kamata, ba za a sami rashin abinci cikin al'umma ba.
To ula'ika lahumul amn, waɗannan za su sami cikakken aminci a cikin al'ummansu. To wannan kalman amincin a gaskiya jama'a, da yawa muna kuskura hanya ƙasashenmu, muna ɗauka yana samuwa ne ta hanyar mallakan makamai da kayan tsaro. Gaskiya ne suna ba da gudunmawa, amma mafi girman mi'wal na samar da aminci shine rashin zalunci. Mafi girman hanya da zai tabbatar da aminci cikin ƙasa, cikin al'umma, shine kar a yi zalunci. Duka mu mun san kisan Umar ibn Abdul Aziz ko? Da yanda lokacin da ya zama Amirul Mu'minin, duk da bai yi futuhat, bai bubbuɗe garuruwa, wato ba alaman ƙarfi na jarumtan yaƙi da sojoji da sauransu, amma duk da haka al'umma ta sami cikakken aminci. Da kuma lallai muna buƙatar wannan amincin, muna buƙatar mu dawo da shi cikin mu, domin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum komai, ya ba mutum komai na ni'imomi na zahiri, amma ya rasar masa da aminci, ko da amincin zuciya ne da muke ta magana, ba ƙarami ba ne amincin zuciya, ai kaga ya rasa komai. Yanzu waɗannan turawan da suke wancan rayuwan suna cikin jin daɗi, suna dukkan nau'in aminci, da yawa daga cikin za ga suna tashi suna tafiya irin saharan Afirka ɗin nan, sai ga sun tafi Mauritania ko sun tafi Saharan Algeria ko kaza, sun je sun zauna a gaban wasu bayin Allah. Sheikh Hamza Yusuf misali ne ko? Ya zo ya zauna a Saharan Murtaniya wajen malaman Murtaniya. Don mene? Domin suna neman wani nau'in aminci da suka saba suka kasa samun shi a cikin wannan kyale-kyalen rayuwar duniya ne. Saboda amincin zuciya shi ma muhimmi ne. To dole dan mu sami waɗannan sai mun haɗa imani da rashin zalunci, imani da adalci, ko abin da kawai kamar yadda muke cewa ake ce mu social justice. To za mu sami aminci. Wannan kuma a taƙaice yana nuna mana wani abu muhimmi ne. Na ga lokaci ya riga ya tafi, kuma dama na faɗa, amma na tabbatar an fahimci muhimmancin maudu'in domin fitar da mu, domin al'umma muna buƙatar mu haskaku da hasken Alƙur'ani domin warware matsalolinmu a matsayinmu na al'umma. Kuma daga cikin abin da ya cutar da mu muka kasa haƙƙaƙa wannan sosai shine makarantun fahimta. Ni idan ni ɗan ahlus sunna ne, to kawai da an ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, kawai zan ce bi shirkin, sai in wuce. Ni ba mushriki ba ne, wannan ayan bata shafe ni ba, sai in wuce da sauri, ba ni da matsala a nan wajen. Ina fatan mun fahimta. Maimakon mu ga yaya sauran makarantun musulunci suka kalli wannan abin, mu ga za mu iya amfana da yadda suka kalli wannan wajen da yadda suka fassara domin sama wa al'ummar musulmi mafita daga halin da take ciki. Domin ba wata makaranta a cikin makarantun musulunci wanda take a dukkan gaskiya 100% yana tare da ita. Inda da kwaita da ta zama ita ce musulunci. Ina fata an fahimce ni. Inda akwai ta, inda akwai wata makaranta ta fahimta wanda za a ce okay, dukkan gaskiya 100% yana wajenmu, duk abin da muke kai a komai shine gaskiya, wanda wasu mu suke kai bata ne. To inda da wannan makarantar, to ai ta zama ita ce musulunci kenan. Bata zama wata makaranta ko wata fahimta cikin musulunci ko bata zama wata fahimta daga cikin musulunci ba. Don haka kowace makaranta daga cikin makarantun musulunci suna da muhimmanci mu amfana da wani abu daga fahimtansu domin samar wa al'ummarmu da mafita. Yanzu kaga wannan manzumar tamu, ita mu a irin karatunmu, saboda ba mu ɗauki wannan abin irin ɗaukan Mu'tazila da waɗancan makurun ɗin ba, shine zaka ji sai mu ce shugaba duk abin da zai yi laifi ne a ce masa ba a yadda ba, a yi masa bore, har boran ma wai sai a haɗa da wai har a fito a titi a ɗaga takarda a ce ba a yadda ba, wai laifi ne a yi shugaba. Alhali malamai da suke magana alkhuruju alkhuruju ala sultan, alkhuruju ala sultan, suna nufin tawaye ne, a sami wasu su ɗauki makami su ce za su kaman juyin mulki ko za su yaƙi gwamnati su kifar da ita, saboda shi wannan yana haifar da rashin aminci mafi muni akan wanda ake ciki.
To dan kore irtikabu a khaffi dararai sai aka ce to amma shikenan, sai manzuman mu sai aka zo aka ce a'a, ko cewa ba a yadda ba ma tawaye ne ga shugaba. Yanzu ana nan ana koyar da wannan karatun a Khalij, yayi ƙarfi ƙwarai da gaske. Ko ce ma shugaba ba daidai yayi ba laifi ne. Duk zaluncin shi sai dai a yi haƙuri a kwantar da kai ya ci gaba da zaluntar talakawa, ba wanda zai magana. A almanzuman fikriyar dama na ce magana tana da faɗi, tana da faɗi. Ko ni abin da na so in samu in Allah ya bani iko in faɗa a yau ban faɗi rabi ba. To amma ba yanda za mu yi, ba duk abin da ake so ne ake iya faɗi ba. Amma na san an fahimci matuƙan muhimmancin wannan numbar da kuma yanda al'ummar mu take buƙatar shi, da yanda fahimtar mu na mazhabobi, gina fahimtar mu akan mazhabobi yasa muke tsallake abubuwa muhimmai ƙwarai a cikin Alƙur'ani mai girma musamman da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda dukkan maganin matsalolin mu na cikin waɗannan wuraren. Allah ya taimake mu. Ko wannan fatan alkhairi ne da addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, mu muna masa irin wannan addu'a. Allah sarki, wannan shi ma saƙon addu'a ne, neman addu'a daga shugaban hukumar alhazai ta ƙasa. Yana neman addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya bashi nasarar sauke wannan amana. Lallai yana buƙatan addu'a daga wajenmu. Allah, wannan hukumar da ta sha cece kuce a shekarun nan, wanda yake haƙƙi ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya, kuma ɗagawanta ɗagawan al'ummar musulmi ne gaba ɗaya. Rauninta da ci baya a cikinta a wasmatu ar ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wato waje ne da aka ba musulmai kowa da kowa, ina zaton a wannan ma'aikatan musulmi ne, ina zato, kuma harka ce zalla ta musulmai. To idan muka kasa gudanar da wannan, to ya nuna da'awinmu da yawa ba za a sallama mana ba. Abin da muke da'awan za mu iya da yawa ba dole a sallama mana ba. Saboda haka don Allah ‘yan uwa a sa shi a addu'a. Duk sauran shugabanninmu ma a sanya su a addu'a, Allah Ubangiji ya ba su ikon sauke amanan da ke wuyansu. Shugaba a duk inda ya sami kanshi yana buƙatan addu'a, domin a shiryuwansa amfanin ga al'umma zai koma. Lalacewansa kuma in kai ta tsine masa, in ya lalace al'umma ce za ta cutu da duk lalacewan nasa. Allah ya kare. Wannan yana tambayan cewa bayani akan hukuncin ramakon azumi da ciyarwa ga matan da ta aje azumi saboda juna biyu. To, mu a mazhaban Malikiya, wato abin da yake faruwa a mazhaban Malikiya, idan mace saboda juna biyu ta aje azumi, to kaga ba ciwo ne wanda ba zai rabu da ita ba. Don haka idan ta warke, za ta ciyar saboda wannan aje azumin da ta yi. Idan ta warke sai ya zama kuma tana shayarwa. Mai yiwuwa in ta warke za ta shayar kuma tsawon shekara har Ramadan ba ta samu ta rama azumin bakila. To in ta gama shayarwa za ta rama wannan azumin kuma za ta ciyar tare da wannan rama azumin da ta yi. Ina fatan an fahimta. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa a kawai ciyarwa za ta yi, ba sai ta wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Saboda haka ita ma ta shiga cikin alal ladina yutiquna. To kuma addini ba laifi ba ne a ɗauki abin da yake da sauƙi, duk wanda ka ɗauka magabata da dama sun tafi akan shi. Da haka za ta ciyar da miskini mudu ɗaya ga kowane miskini a matsayin rana ɗaya, ya wadatar. Musamman mata yanzu da suke yawan ɗaukan ciki da haihuwa, sai su tara azumi na shekaru. Ko kwanan nan wata ta zo mun ta tara haihuwa biyar a jere, duka bata samu ta yi azumi ba. To kaga akwai irin wannan. Da haka dai ita ciyar ɗin a mazhaba ba na Malikiya ba. To ta wannan mun amsa shi jiya, an yi magana akan wannan. Ya kun haɗo min tambayoyin duk da wasu. Wannan masu yin foundation suna sawa a social media. Wannan ya ce shekaran jiya na yi bayani akan mutane kala biyu.
Oh, wato aqliyatul mushkila da aqliyatul hal, wato kwakwale kala biyu da mutane suke da shi. Wasu kwakwalwansu kullun tunanin matsala suke yi, wasu kuma kwakwalwansu kullun tunanin solution suke yi. Shine abin da na faɗa. To kuma mun sami lokaci zuwa gaba za a iya bayani mai faɗi a kai. Wannan ya ce, menene hukuncin wanda ya mai da saki ba komai ba? Allah ya kyauta. A mai hukuncin namiji mai yin kitso? To, ya zama mai kama da mai kwaikwayon mata ke. Mai da saki ba komai ba kuma haramun ne. Saki, Allah baya son saki. Kuma wato magana tana da tsawo, lokaci ba zai ishe mu ba. A ƙasashenmu ne saboda babu dokoki. Duk ƙasashen duniya sun kannana al'ahwalu shakhsiyya, mu mun zo wai muna son mu shari'ar musulunci kuma da hankali sai an yanke hannun barawo muna takabbara wai an yi shari'ar musulunci. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ga inda za ka yi shari'ar musulunci tabbatar da adalci ga talakawa da ba su abin da ya kamata, inda za ka yi shari'ar musulunci waffar al'ahwalu shakhsiyya, gyara shi zamantakewan aure a inganta shi tsakanin ma'aurata, a kiyaye wa kowa haƙƙinsa, ‘ya'ya a tabbatar an kiyaye masu haƙƙinsu daga iyaye, iyaye daga ‘ya'yansu. Waɗannan matsalolin da muke fama da su a cikin al'umma, amma ka je ka damu sai an yanke hannun ɓarawo. Wanda inda ni ne mufti ma kila sosai, kila da irin na Sayyidina Umar da yaran Hatib ibn Abi Balta'a ta zai, ko ba haka ba? In mutum ya sata, in ce a kira chairman din local government din shi ya biya kuma a zane shi, ko a kira wanda dai yake ƙarƙashin sa ya kamata a ce ya waffara masa abin da ya kamata ya waffara. To amma mu sultatul mazalim, hakimul mazalim din ma mun watsar da su. Kullum kotun mu ma ba ta hukunta shugaba, ba ta hukunta shugaba. Shi shugaba yana da, Allah ya kyauta. So da haka wato muna buƙatar mu fahimci addinin musulunci fahimta mai kyau a babin cewa addinin musulunci kyautatawa da adalci ne. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Kyautatawa da adalci ne. Ya za mu yi mu haƙƙaƙa wannan adalcin? Duk inda ka sami adalcin musulunci ne abin. To duka waɗannan abubuwan da sai mun fahimce su da kyau, sannan zai zama an yi addinin musulunci. Amma ba wai addinin musulunci ba shi'arat ne kaɗai. Yayi zina, an me suna abin, an jefe shi. Addinin musulunci aurar da shi ne da sama masa sana'a, da bashi yanda zai rayu, da bashi wajen da zai zauna, da sama waffara masa rayuwa. Wannan shine musulunci. Wancan haddi sunan shi. To, in mun sami lokaci insha Allah za mu zuwa gaba ko daga baya. Ko da wannan maganar kullum cikin ta muke. Kullum cikin ta muke, banda mu ma wasu kullum suna cikin ta. Amma mutane sun wannan yana tambaya cewa ya haɗu da budurwa Kirista. Maganar na da tsawo kuma bai da ma'ana sosai. A taƙaice dai kawai in yana son aurenta ya je wajen alkali, in mai hankalin kanta ne, ya je wajen alkali ko shugaba na al'umma a yi masu aure. Amma ba wani aure a musulunci sai wanda ya cika waɗannan rukunan da aka sani. La nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adli. Dole sai an sami wannan da kuma siga na an aura an aurar. Wannan roƙo yayi kuma muhimmi ne ƙwarai, ya ce yana son a yi jan hankali ga 'yan mata wanda za su je su biki su kaɗai ne a wajen, su yi rawansu, su yi abubuwansu, su yi hotuna, sai kuma su bar hotunan su fita uwa duniya. To ba da bambanci da sun je titi sun yi bikin. Wannan lallai fitina ce wacce tana nan tana yaɗuwa, kuma lallai ya wajaba a yi mata iyaka ita ma. Za su haɗu su kaɗai tsakaninsu da juna su yi bikinsu, to amma kuma hotunan sai ka gansu a ko'ina, sai ka gani har a social media. Allah ya gyara mana. Wannan ya ce yin sallar nafila bayan wuturi, mun yi wannan maganan ce. Wannan ya ce matsayin yin makilin ga mai azumi, in so samu ya yi amfani da asuwaki mare ɗanɗano. Wasu malamai ba su yarda da yi ba ma har asuwakin ma, wasu mazahib ɗin suna ganin ai manzan Allah ya ce la halufu fa min sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski, saboda haka Ko asuwaki ma da mara ɗanɗanon ba zai yi to, amma dai zai iya yi da mara ɗanɗano, ba kuma. Wani ya ce mahaifinmu ya ce bai yarda mu sa mu a makarantar boko ba, bayan mun matsa mashi sai ya ce mana ko bayan ransa. A'a, in sun girma su sa kansu, bai da hukunci akan rayuwan ƴaƴa da abin da za su yi. Bai kamata mu riƙa tsananta wa ƴaƴa da rayuwansu da mustaqbal ɗinsu ba. Wannan baya cikin abin da Allah ya ɗaura ya ce dole hakkinmu ne, ba bayinka ba ne ƴaƴanka. Ba bayinka ba ne, saboda haka ba daidai ba ne. In sun girma suka suna so sun mallaki hankalin kansu, sai su sa kansu a makaranta. Lokacin da suke cikin wilayan shi ba laifi in yaki shine waliyinsu, amma in suka fita daga cikin wilayan saboda shekaru, shikenan. Wani ya ce mutum ne lokacin sahur yana ana kiran sallah yana kusa da masallaci, ana kiran sallah sai ya ce wancan masallacin na nesa. Wannan yana wasa da addini ne kawai, ba wai lokacin kiran sallan masallacin da shi yake bai yi ba, saboda haka sai an kira a nashi masallacin zai tsaya. Wannan an amsa, sujudu tilawa ne a sallan farilla. Kun haɗa tambayoyin da yawa a karon kalla. Wannan ya ce a ja hankalin staff na masallaci akan wanda suke bari suna shigowa. Gaskiya ne, gaskiya ne. A masallaci masallaci ne, yana da ka'idojinsa. Masallaci ba wajen tourism ba ne. Kuma a lallai za a ja hankalin, tunda ina cikin waɗanda ya kamata su kwaba, amma kila ba mu yi wajibinmu ba. Bai kamata lokutan sallah da lokutan ibada a riƙa barin mutane suna shigowa wanda ba musulmi ba da kuma wanda shigansu bai dace ba. Na san an yi iya ƙoƙari a tabbatar ana shiga mai kyau, ko a ƙasashen da suke turawan ma, irin ƙasashen, ban son ambaci ƙasashe, wata ƙasashen da suke biye wa turawa, idan za a shiga masallaci sukan aje a baya. Idan mace ta matsa tana son ta shiga, ta sa a baya ta ɗan rufe kanta, amma a bar mace ta shigo daga ita sai skirt ko sai wani matsatsen wando da sauransu ta shiga wajen sallan maza, wannan ba addini ba ne, bai dace ba. Masallaci masallaci ne, ba tourism site ba ne. Ba laifi in za ta kewaya ta gefe, ta kewaya ta ɗauki hoto, amma shigowa masallaci lallai ya kamata yana da adab ɗinsa. Masallaci ba ƙaramin waje ba ne. Wannan gaskiya ga su Malam Jamilu da ku ake yi, ga takardar an rubuto maku. Sai ku tsawatar ku hana a yi, na san ba ku kuke yi ba. Wannan ya ce yana da makwabci wanda ba musulmi ba, za ka iya bashi abinci da rana a cikin azumin Ramadan? To ai shi ba musulmi ba ne. Kada kana da abincin zai lalace idan ba a ci ba, sai ka bashi shi, a addinin shi ba laifi ba ne ya ci. Amma wasu suna ganin ba za a yi ba. Shi yasa suke ganin ba za ka iya restaurant ba ma har ka ba wanda ba musulmi abinci. Amma dai wannan fahimtar su ne. Gaskiya babu laifi. Ok, to lokaci ya ƙure. Za mu bar ragowar tambayoyin zuwa gobe insha Allah. Sallu ala nabiyyi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.